Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Real Abba Effects. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ɗan uwana ne kashi na 9 wanda Bilkisu S Fari ta rubuta, sai kuma ni Farida na Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji Yayi Mahmud ya tasa Basma a gaba yana cewa sai ta cinye abinci, take cewa ni ba zan ci wannan abincin ba, yayi sanyi da yawa. Wata iriyar muguwar harara ya jefa mata haɗe da cewa ai wallahi sai kin cinye sa tas, ba yunwa kike ji ba, yau sai na yi maganin ki. In taƙamar ki rashin kunya. A dole ya tasa ta a gaba tana ci tana kuka, gashi babu damar ɗaga waya balle ta kira mum ɗinta. Tun tana kukan a hankali har ta koma yin sa sosai tana faɗin yayi na ƙoshi, ko kaɗan kukanta bai dame sa ba balle ya saurari abin da take faɗa, sai ma ci gaba da dannar wayar sai da yake yi. Sai da ta cinye abincin nan tas sai ga kiran mum a waya ya shigo a wayarsa. Murmushi ya haɗu da ɗaga wayar. Mum, baki yi bacci ba ne? Ka ji shashanci, ta ya zan iya bacci ‘yata na jin yunwa bata ci abinci komai ba. Ka san Allah ka shiga taitayinka don na ga baka damu da ‘yan uwanka ba. Sai da ya harare ta ta gefen ido sannan ya danna handsfree ɗin waya yana dariyar ƙeta. Tuba nake yi mum, ki kwantar da hankalinki, ga nan tare da ‘yarki na bata abinci kuma sai da na tabbatar ta ci ta ƙoshi. Yanzu haka baki ga yadda cikin ta yi ba, sai nishi kawai take yi. Ki kwanta ki yi bacci cikin farin ciki mum, zan kula da ‘yan uwana yanda ya kamata. Ka tabbata? Sosai kuwa mum. Su fa ‘yan uwana ne, ta ya za a yi in bari su tozarta? Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba insha Allahu. Yauwa my son, haka nake son ji, Allah ya maka albarka, amin mom, sai da safe. Ya kashe wayar haɗe da kallon gefen da Basma take zaune. A lokacin hawaye na zubar mata a idanuwa. Baran ma da ta ji muryar mom da ta san zai shafa mata lafiya, wallahi a nan za ta karya tashi kuma ta fi ta faɗa wa mom muguntar da yi mata na sa ta cinye cikin plate ɗin abinci da sanyinsa. Maza ki ɗauke plate ɗin ki kai kicin, sannan kuma ki tabbata gobe da sassafe na isko ki kicin kin fara haɗa breakfast kafin Ummi ta fito. Kuma idan kin isa ki kira mom ki faɗa mata, wallahi in tattaka ki a gidan nan wawuya kawai. Ya juya ya bar falon yana mai addu'ar Allah ya shirya masa ‘yar uwarsa da ke nema ta zame musu trouble maker a cikin gida. Yana fita ta turo baki haɗe da sa hannuwa ta goge hawayen da suka zubo mata tana faɗin wallahi Allah ya isa na mugu kawai, kuma ba zan ɗauki plate ɗin ba. Haɗe da shure sa gefe. Dariya Batul da ke laɓe a ƙofar ɗakin su ta sa tana sauraron duk abin da ke faruwa ta yi, sannan ta gyara muryarta ta yadda za ta yi irin ta yayi Mahmud ta ce iye kika ce me? Da sauri Basma ta ɗauke plate ɗin ta kai kicin, ta fito tana waige-waige inda za ta hango sa tunda ta san ya fita. Shin ko dai yayi Mahmud na a jikin ƙofa ya laɓe? Da gudu ta nufi ɗakin su don kar in yana kusa ya shigo ya mammake ta. Garin haka ta yi karo da kujera ta faɗi, ji kake ƙwal ta buge. Dariya Batul ta tsintsire da ita haɗe da fitowa daga maɓuyarta riƙe da ciki tana cewa kwai Allah ya yi Basma. Baki rashin kunya ba, ai maganin ki kenan. Ta ƙarasa maganar tana ci gaba da dariyarta har da hawaye. Matsa fuska Basma ta yi kamar bata ji zafin faɗuwar ba, wai ita anti ba ta son raini Batul. Oh, ki kwantar da hankalinki, ba zan faɗa wa kowa ba, babu wanda ya gane ki sai ni, hatta fa yayi Mahmud bai ga komai ba don ya riga da yayi tafiyarsa. Muryar sama da kika ji ni ce nan na kwaikwaya, ba wai ke irin big girl ɗin nan ba har da wani yi masa Allah ya isa kuma ba za ki ɗauke plate ɗin ba, shine ni kuma na yi miki haka, kuma sai na faɗa masa abin da kika ce, wato yayan ne mugu ko? Tabbas sai na faɗa masa. Cikin fushi da ɓacin rai haɗi da raɗaɗin da take ji ta yo kan Batul. Da gudu ta shige ɗaki tana biye da ita, idan ta yi nan ta yi can tana dariya. Kan gado ta haye ta ɓuya a bayan Bili da hayaniyarsu ta tada ita zaune a tsakiyar gado tana murza idanu. Kan gadon ta hau tare da tura Bili gefe ta yi kanta da duka. Filo ta dinga karawa ga duk naushin da za ta kawo mata tana dariya. A can cikin filo ta sake lanƙwashe murya tana cewa yayi Mahmud ta ce shin wai ke ba za ki nutsu ba ne Basma? Da sauri ta ja baya da kaɗan ta faɗo daga kan gadon saboda yadda take tsoron sa. Ba Basma kaɗai ba, duk wanda zai ji muryar zai ɗauki Muhammad ne, dama can muryar Batul na shige da tasa sosai, bambancin kawai tata ta fi tasa sirantaka saboda ita mace ce shi kuma namiji. To idan ta ɗan kaurara muryarta sai ka ji ta fito sak irin tasa. Yanda ta razana ya ƙara sa Batul dariya, ita kuma ta gano still ita ce ba ya Mahmud ɗin ba, nan ta ɗauki filo ita ma tana ta dukanta da shi. Tun tana dariya har sai da ta fara kuka sannan ta ƙyale ta. Tana nishi da Tana nishi ɗaya bayan ɗaya ta ce, "Gobe ma kya ƙara." Cikin kuka Batul ta ce, "Muguwa kawai, wallahi Allah ya isa na ban yafe ba. Matsoraciyar banza." Sake buga mata filo ta yi. "Wa kike cewa muguwa? Allah ya isa? Da ke nake aika ma. Kamata dina tudana." Bili da ke zaune a ƙasan gado tana kallon su cikin yanayin bacci da take ji ta ɗan yi murmushin gefen baki haɗe da cewa, "Wallahi yayi Basma, kun dai shiga haƙƙina." Kafin ta rufe baki Batul ta ce, "Ke ma Allah ya isa miki." Wata irin muguwar harara Basma ta watsa mata, sannan ta juyo tana kallon Bili. Ta ja tsaki, "Yo ai sai ki zo ki dake ni," sannan ta wuce toilet tana ɗingisa ƙafa. Gyara gadon da ya ci kwikwiye Batul ta sake yi, sannan ta maido hankalinta ga Bili da ke zaune tana gyangyaɗi ta yi murmushi. "Ina ruwan Hajiya kaka, wannan da nike yi da wannan da ake cewa ni na yo gadon ta kam ke ce sosai. Ke Bili, dan Allah ki yi haƙuri ki kwanta." Ganin kamar baccin ya ci ƙarfinta ya sa ta riƙo ta ta kwantar da ita a tsakiyar gadon, sannan ita ma ta koma bayanta ta kwanta. Sai da ta watso ruwa sosai a jikinta sannan ta fito ta canza rigar bacci, ita ma ta haye gadon ta kwanta daidai filin da ke akwai a gaba. Lokacin kusan ƙarfe 1:15 na dare. Duk da kasancewar ba su kwanta da wuri ba, hakan bai sa Basma ta manta da gargaɗin da ya Muhammad ya yi mata ba. Tana idar da sallah asuba ta nufi kicin, ita kuwa Batul ta koma kan gado abinta ta kwanta. Bili kuma ta zauna tana karanta azkar ɗin safiya, tana idawa ta hau gyaran ɗakin. Kan gadon ta hau tana faɗin, "Yayi Batul, ki tashi in gyara gadon, kin ga garin ya fara haske." "Don Allah Bili, ki kwanta ki huta mana." Ta ƙarasa maganar haɗe da jawo Bili ta kwantar da ita. "Yauwa Bili, yi baccin ki," ta faɗa cikin muryar da ke nuna alamun bacci take ji sosai. Cikin jin daɗi da farin cikin yau ga ta ga 'yar uwarta tana nuna mata soyayya ta ce, "Yayi Basma, Ummi fa bata son baccin nan na bayan sallar asuba. Shi yasa bana komawa. Idan na gama azkar sai in ci gaba da 'yan gyare-gyare da ɗora breakfast har sai rana ta fito. Kar ki damu, yau yayi Basma za ta haɗa mana breakfast. To bari na je na yi share-share da mopping, idan ya so in kin tashi kya gyara gadon." Ƙoƙarin sakowa ta yi daga gadon ta riƙe mata hannu, "Don Allah Bili, in ta riƙe ni in tashi in riƙa miki aikin." Murmushi ta yi haɗe da jawo hannunta, ita kuma ta biyo ta a hankali ta ɗora ta kan kafaɗarta. "Wayyo Allah! Yayi Basma, ki tashi kafin Ummi ta shigo ta hau mu da faɗa." Ɗago fuskar ta tana kallonta ta ce, "Bili, don Allah ki yi haƙuri da yadda na yi miki a baya. Na matuƙar gano hakan ba daidai ba ne, na fahimci ku ‘'yan uwana ne kuma ina matuƙar son ku." Yatsanta ta ɗora a kan leɓɓanta, "Yayi Batul, babu komai a tsakaninmu yanzu, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Dama kullum fatana shine na ga ‘yan uwana suna so na kamar yadda nake son su." Rungume ta ta yi haɗe da cewa, "Na gode sosai, amma za ki yi haƙuri da halin yayi Basma ko? Ba za ki ɗauki fushi da ita ba akan abubuwan da take yi ko? Na ɗaukar miki alƙawarin cewa da sannu ita ma za ta gyara halinta in Allah ya yarda, za mu zamo kamar yadda yayi Mahmud ke so mu zama, wato tsintsiya maɗaurin ki ɗaya." "Sosai kuwa, Allah ya yarda." Sannan ta sake ta suka yi, sannan suka hau gyaran gadon. Bayan sun ida suka ci gaba da sauran gyare-gyaren gidan. Ko da Basma ta shiga kicin, tsaye ta yi ta kasa gano abin da ya kamata ta ɗora, kamar an ce ta juya gefen firij da ke bakin ƙofar shigowa kicin ɗin, ta hango wata takarda maƙale a jikin bango, wacce ko baka tambaya ba ka san timetable ɗin abin da ya kamata a dinga ci ne kullum a jikinta, saboda komai na Ummi a tsare yake kuma tana aiki da planning. Mera baki ta haɗe da duba takardar ta ga yau Wednesday za a ci yam balls da kunun gyaɗa da kuma farfesun kifi. Riƙe ƙugu ta haɗe da cewa, "Tab, wallahi akwai aiki kuwa, breakfast ɗin har sai an yi kusan girki kala uku. Sai ka ce a restaurant." Ita kam gaskiya bata iya komai daga cikinsu ba, kuma ba za ta iya tambayar Bili ba bare kuma Batul. Don haka ta nemi tukwanenta guda uku duk ta cika su da ruwa ta ɗora a kan gas, ta samu wuri abinta ta zauna. Ƙarfe 6:30 sai ga Yaya Mahmud ya shigo kicin ɗin, ya fara leƙa ya hango Basma zaune ta ƙura wa tukwanen ido, kai ka ce wani abin girki ta ɗora take jiran ya nuna. Gyaran murya ya da sauri ta miƙe tsaye. "Morning yayi Mahmud." Ƙura mata idanu yana son gano wani abu ganin yadda ta yi fiƙi-fiƙi da idanuwa tana wani nannoƙe kai ya ce, "Lafiya ƙalau, ai na zata zan isko ki kina bacci ne." "A'a, gashi ma har na ɗora." "Yauwa," ya faɗa sannan ya bar wajen. Murmushi ta yi haɗe da cewa, "Hmm.
Good girl ko? Za ku ga good girl wallahi, don ni ba abin da na iya a cikin abin da za a yi breakfast da shi yau. Ummi ta tsaye a gaban wardrobe ɗin da ke laƙe a jikin bangon ɗakin Daddy, tana gyara masa kayansa. Bacin sun gamo sallar asuba, shi kuma yana ciki cike-ciken document a laptop ɗinsa. Gyaran murya ta yi lokacin da take ninke wata T-shirt, ta ce, "Daddyn yara, ina son mu yi wata magana idan har ba damuwa." "To madam, ina sauraron ki." Ya faɗa har lokacin hankalinsa na akan aikin da yake yi. Da za ka bani aron wasu mintoci daga cikin lokacinka da zai fi. Amma idan aikin da kake urgent ne, sai in bari sai wani lokacin. Sai da ya saving rubutun da yake a laptop ɗin, sannan ya rufe ya juyo yana kallon ta. "Ga ni ranki shi daɗe, ba lokaci na kaɗai ba, har ni kaina gashi kin samu. Ki yi maganar ki, ina sauraron ki, na tabbata zan yi miki kyakkyawar fahimta a ciki." "Godiya nake yi, Allah ya ƙara ɗaukaka mana kai." Shiru ta ɗan yi sannan ta ce, "Dama akan maganar Hajiya Husaina ne. Duk da ba hurumi na ba ne, ina so in baka haƙuri da ka je ka yo bikon matarka. Don Allah ka tausaya wa yaran nan, ko don su ka je ka dawo da ita. Bai kamata a ce cikakken magidanci irin ka ba a ce ya samu tayuwar ladansa ta hanyar rashin ɗayar matarsa a kusa da shi ba. Ka yi haƙuri, shi Allah yana son mutane masu haƙuri da kuma kyautatawa." Cike da mamakin kyakkyawar zuciya irin ta Aisha da kuma yadda ta iya sarrafa harshenta wajen furta kyakkyawan kalaman da za su lanƙwasa zuciyar mutum ta yi sanyi, ya ce, "Aisha, me yaran nan suka rasa da ba kya yi musu?" "Soyayya mana irin ta uwa da wacce duk abin da zan ci ba su duk abin da zan ba su a duniya ba zan iya ba su ita ba." Ya san halinta sosai, idan ya biye mata yanzu ne za ta sanya wa zuciyarsa raunin ƙwaran adadin hukuncin da ya ɗibar wa mom, don haka ya ce, "Shikenan, zan yi tunani insha Allah." "A'a Daddyn," ya rufe mata baki ya ce, "Bana son jin wata kalma. Ki bar shi a hakan, tunda ni na ce zan yi tunani to zan yi, kin ji ko?" Da haka ta baro part ɗin nasu, zuciyarta cike da fatar Allah ya sa ya haƙura kenan. Tana buɗe gambun ƙofar ki shiga falon ta ji wani irin sayayyen ƙamshi ya bugi hancinta. Tana shiga ta tarar an gyara ko'ina, an yi mopping, sai ƙyalƙyali yake falon. Ƙamshi da AC na rarraba ko'ina. Jin motsi a kicin ya tabbatar mata da cewa har an ɗora breakfast, saboda ta riga ta saba. Ko da za ta baro part ɗin Daddy, za ta tarar har Bili ta gama shirya ko'ina, ta ɗora musu breakfast. Shi yasa yau ma bata yi tunanin komai ba ta wuce bedroom ɗinta, don ta tabbata za ta iya riga musu duk abin da ya kamata a girki ba tare da ta riƙa mata komai ba. Batul kuwa na ganin Bili ta nufi hanyar kicin da zimmar riƙa wa Basma aiki bayan sun gama nasu, ta ce, "A'a Bili, kar ki je, kin san halin yaya Basma. Yanzu ne za ki shiga ta ɓata miki rai ga a banza. A shawarance ki je ki nemi ruwa ki watsa, idan kin fito ni ma na shiga. Kai yaya Basma aikin zai yi mata yawa, saboda breakfast ɗin yau kusan abu kala uku za a haɗa. Don Allah ke ma ki taso mu je mu ɗan rarrage mata wasu abubuwa, in ya so sai mu bar ta ta ida ƙarasa abinta." Shiru ta yi na ɗan lokaci tana tunanin irin wasilewar da za ta yi musu. "Please yaya Batul, ki taso mana." Tare suka shiga kicin ɗin, lokacin Basma na ƙoƙarin fere doya. Juyawa ta yi tana kallon su haɗe da tsuke fuska. "Malamai, lafiya kuka zo kuka yi min tsaye bisa kai?" "Yaya Basma, dama na ga aikin kamar zai miki yawa, shi yasa muka zo mu taya ki." Har ga Allah tana son su riƙa mata aikin, amma ta san halin Batul da tsarguwa, bisa ita ba ta son raini, don haka fuska ta ce na haka ta tsuke fuska ta ce, "To ban gayyace ku ba, ku fice ku bani wuri, bana son sa ido." Dariya Batul ta haɗu da cewa, "Bili, kin ga abin da nake faɗa miki, ai yanzu sai ki wuce mu je ko?" Ta ƙarasa maganar haɗe da dafa kafaɗun Bili za su fita, ba tare da ta juyo ba ta ɗago mata hannu ta baya tana faɗin, "Bye cikakkiyar mai girki." Wani irin tuƙuƙi da takaici suka taso wa Basma, kamar ta yi ihu ta ce su dawo, amma ko kaɗan ba za ta iya hakan ba. Tsaki ta ɗan yi tare da sallama da galla mata harara, "A sauka lafiya." Ta kusa minti 5 a zaune tana tunanin ta inda za ta fara gashi. Ƙarfe 8 har ta kusa. Tukwanen ta shiga buɗewa, ta ga ɗaya bayan ɗaya, ta ga ɗaya ruwan da ta sa sun tafasa har sun fara ƙonewa. Dan hankalinta ya sake tashi, ta shiga buɗe kitchen cabinet tana neman abin da za ta zuba musu. Can ta ci karo da busasshen kifin da Ummi ke amfani da shi idan za ta yi miyar tuwo, irin ƙananun kifin nan da ake cewa crayfish, sai dai waɗannan ba laifi don ba ƙanana ba ne sosai. Limshe idanuwa ta yi haɗe da cewa, "Alhamdulillah." Da sauri ta ciro kifin, ko wankewa bata tsaya yi ba, ta rutsa shi a ɗaya tukunyar, sannan ta ɗauko tattasanta da albasa mai uban yawa ta yanka su manya-manya ta zuba a ciki.
Magunan da ta gani jere a cikin wasu kwano masu murfi ta buɗe kowanne ta saka ƙwaya ɗaya-ɗaya. "Bari in bar su haka, kada su yi yawa," ta faɗa tana ƙoƙarin goge hannuwanta a rigarta. Duba ta yi ta ga idan akwai curry da thyme. Ai kuwa cikin sa'a ta ga dakakken spice ɗin da mom ke amfani da su kowanne a ajiye. Da sauri ta ɗebi curry da thyme da tafarnuwa ta zuba, can ta sake hango dakakkar daddawa ta zuba. Kai tsabar nuna gwanewar Basma, har da dakakken kanumfari ta saka. Kamar an ce ta duba gefenta daga ƙasa, ta ga gyaɗa cikin wani ɗan bokiti ƙarami, tun jiya Ummi ta jiƙa ta bayan sallar magariba saboda ta jiƙa ta jiƙu sosai. Ya zamana yau blending ɗinta kaɗai za a yi. Da sauri Basma ta rufe tukunyar farfesun kifin, ta ɗauko jiƙaƙƙar gandarta ta tsame ta, sannan ta zuba a cikin tukunya ta biyu da ruwan da take tafasa ta rufe. Firij ta buɗe ta ɗauko ruwan da za ta sha don cikinta ya fara neman abin da za ta saka masa, sai ta hango gasar kunun gero da Ummi ke kunu da ita. Ɗaukowa ta yi ta ɗibi kusan rabin ta ta zuba a cikin tukunyar da ta zuba gyaɗar, a hankali ta sa ludayi tana motsawa, nan take ya yi kauri saboda yawan gasarar, amma fa ya yi ƙolali sosai, ga kuma ƙolalin gyaɗa sun fito ɓaro-ɓaro. Murmushi ta yi haɗe da sauke tukunyar ta aje gefe, ta yi wata irin ajiyar zuciya. Sannan ta ce, "Kunun gyaɗa dama ashe sauƙi ne da shi." Ko kaɗan bai bata wahala ba. Juyowa ta yi gefenta ta ɗauko ƙaton flask ɗin da ta gani ajiye cikin kayan jere, ta juye kunun a ciki, sannan ta koma ga firar doya. Ganin lokaci na ƙurewa ya sa ta ajiye firar doyar, ta tashi ta buɗe tukunyar farfesun kifinta. "Yau na san dai ya nuna haka, yanzu bari na kwashe shi, duk da dai akwai ruwa a cikinsa. Ai zai fi daɗi ana ɗan ɗebowa da ruwa da kifin ana ci." Kula mai kyau ta ɗauko ta zube farfesun a ciki, sannan ta ɗauko kwanon miya da spoon ta ɗora su duka akan ƙaton tire. Hannu ta sa ta goge zufan da ya tarar mata a goshi, sannan ta ɗauka ta nufi wajen dining table da su. Jere su ta yi tsaf abin gwanin ban sha'awa, kai ka ɗauka abin arziki ne a ciki. Sannan ta ɗauki tiren ta koma kicin da shi. Flask ɗin da ta zube kunun gyaɗarta ta ɗauko tare da teacups su ma ta kai ta ajiye a kan dining. Cikin tsiwa Batul ta shigo kicin ɗin tana faɗin, "Wai har yanzu yayi Basma baki gama haɗa breakfast ɗin nan ba? Ni fa yunwa nake ji wallahi." "To munafuka, ai na gama, yin box ɗin kaɗai ya rage." Fridge ta buɗe ta ɗauko gorar ruwa, har za ta rufe sai ta hango kifi a ciki, kuma ta san Bili ta ce har da farfesun kifi za a yi. "Yayi Basma, kika ce kin gama, har da farfesun kifin duka kin yi?" "Eh mana," ta ce ba tare da ta kalli inda Batul take ba, "amma na ga ai ga Dan Allah ki fita ki bar ni, kar ki sa na yi confusing abin da nake son yi." Basma ta faɗa haɗe da ɗaga hannuwanta kamar yadda Indiyawa ke yi. "Okay, no wahala, zan fita." Ita ma ta faɗa tare da ɗaga kafaɗunta ta bar wurin. Ummi ce ta fito cikin doguwar rigar royal blue, an yi mata irin ɗinkin nan na stone. Rigar ta yi mata matuƙar kyau sosai saboda yadda ta ɗan kama jikinta. Mayafi pink ne ta ɗauro a kanta, abin ban sha'awa, komai don in dai kyau ne ta yi shi sosai. "Bilkisu, Bilkisu," ta ƙwala mata kira tana gyara zaman agogon da ke sanye ga tsintsiyar hannunta. "Na'am Ummi, ga ni nan zuwa." "Haba, yanzu ƙarfe nawa a ce har yanzu baki gama haɗa breakfast ba? Kina son yunwa ta kama min yarana ne?" Cike da mamaki take kallon Bili da ke fitowa cikin ɗakin su, gashi tana jin motsi cikin kicin. "Ummi, gani." Sai da ta kalle ta irin kallon nan mai ɗauke da alamar tambaya sannan ta ce, "Motsin waye nake ji a kicin?" "Yayi Basma ce." "Okay, kin gama haɗa komai ne?" "Ummi, yau ba ni nake haɗin breakfast ba, yayi Basma ce ke yi." Gaban Ummi ne ya faɗi don rashin sanin me za ta isko. Kicin ɗin ta nufa ta isko Basma na zuba doya da ta fara a cikin tukunya. Kallonta ta yi sannan ta yi murmushi haɗe da dafa kafaɗarta. "Sannu da ƙoƙari Basma, dama ke ce a kicin ɗin? Ai tun ɗazu na zata Bilkisu ce. A gaishe ki, Allah ya miki albarka. Yanzu kin kammala ko akwai abin da ya rage?" "Eh, yan box ɗin ne kawai ya rage, shi ma yanzun nan zan ƙarasa." "A'a, je ki yi wanka, ni na ƙarasa tun da kin gama mai wuyar, kin ji ko?" Wani irin daɗi ne ya rufe ta don tun ɗazu tunanin yadda za ta yi sa kawai take yi. A zuciyarta kuwa cewa ta yi, ashe dai ko Ummi ta san aikin na da wahala. Murmushi ta yi sannan ta wuce ɗaki, ita kuma Ummi ta ƙaro wutar gas ɗin saboda doya ta yi saurin nuna. Ba tare da ta bi ta kan abin da Basma ta haɗa ba ta ci gaba da aikinta.
Cikin mintuna da basu fi 15 ba Ummi ta gama haɗa 'yan bowl ɗinta ta kawo kan dining da tun ɗazu kowa ya hallara, ita kaɗai ake jira. Cikin soyayya da yaba shigar da ta yi, Daddy ya ce, "Well done, madam. Yau kam an so a sa mu makara." "I'm sorry, Daddyn yara, well done yau ai na Basma tea ne saboda ita ta shirya breakfast, ni da ƙarasa mata kaɗai na yi. Besides, laifin ma duka na Bilkisu ne, sun shige ɗaki sun barta ita kaɗai da aiki, ai dole ta wahala sosai." Kai Ummi, ita fa Bilkisun da kike bari ita kaɗai ta yi kuma na ga akan lokaci take gamawa. Ita dai laziness ce, Mahmud ya faɗa haka yana kallon Basma da ta wani fuske, ita a dole yau a yaba mata da aikin da ta yi. Whatever da ya kamata a ce sun fito sun kama mata, ko ba haka ba daddyn su? Sai da Daddy ya murmushi sannan ya kalli Basma ya ce, "Well done, Basma 'yar gidan Daddy, yanzu dai a ajiye wannan zance a fara zubo mu farfesun kifi in ji tasting ɗin 'yata." Ummi na buɗe kular farfesun gabanta ya faɗi saboda ƙamshin kanumfari da ya fara dukan hancinta. Bata tsorata ba sai da ta ga ɗiyan ƙananan kifi na yawo a saman farfesun. Bata tsorata ba sai da ta ga 'ya'yan kifi na yawo a saman farfesun. Ƙwalo idanuwa Ummi ta yi ta juyo tana kallon Basma. Murmushi Basma ta yi irin wow ɗin nan ta zata Ummi za ta ce. Kallon Daddy ta yi sannan ta kalli Mahmud. Wani farin ciki ne ya mamaye zuciyar har tana faɗa a ranta yau ba raini a tsakaninta da yaya Mahmud, saboda yadda ta ga Ummi na kallon su ta tabbatar saƙo ne take isar musu na yadda ta ga haɗuwar farfesun. Bassam ne da ke kusa da Ummi ya leƙa kular da farfesun ke ciki, shi ma ya ƙwalo idanuwa a waje. Kai Daddy, ka ga yadda fara ke yawo a saman kifin nan kuwa suka mutu a cikin farfesun kuma? Gaskiya ni ba zan ci ba, ga su nan duk sun taso sama. Bilal, zo ka gani. Rufe kular Ummi ta tana ɗan murmushin yaƙe sannan ta ja flask ɗin kunu. Kwaf ta ɗauka tana zubawa a hankali, ai kuwa ƙolalin da yayi yana na gyaɗa suka dinga faɗa a cikin kwaf ɗin da wani ya faɗo sai da kunun ya yi tsalle ya faɗa a idon Ummi. Rufe kunun ta yi ta ɗauki plate ta zuba wa kowa yan bowl ɗin, cikin zuciyarta kuwa ɓacin rai ne kwance a ce wai ƙatuwar budurwa irin Basma bata iya girki ba. Ba tare da ta ce kanzir ba ta jawo hannun Basma ta yi kicin da ita. Suna shiga ta kai mata ɗan rankwashi a kai ta ce, "Wani wace iriyar kwamacala ce kika haɗa mana, Basma? Idan baki iya ba me ya kai ki yi? Ina kika taɓa ganin an yi farfesun crayfish?" Tura baki Basma ta yi, hawaye na neman zubo mata a idanuwa, ita kuma Ummi ta kunna gas haɗe da ɗora ruwan zafi a kai tana ci gaba da yi mata faɗa cikin ɓacin rai. Kamata ya ce tunda baki iya ba ki yi min magana sai na riƙa miki mu yi tare ki ga yadda ake yi, ko kuma ki tambayi Bilkisu, ta san duk yadda ake yin komai sai ta faɗa miki. Yanzu da kin nutsu yadda ya kamata ko kin tambaya, ba ga kifin nan cikin firij ba? Ya kamata mu rage wannan girman kai naki da shashanci, ki nutsu ki koyi girki domin gidan wani zaki je. Babu namijin da zai iya tolerating wannan nonsense ɗin naki, at least ko don ki zama isassar mace a wurin mijinki. Ya kamata a ce kin iya abubuwan da suka shafi rayuwarki da ta zaman gidan aurenki, amma ke kenan kullum cikin baƙin rai da sauraron waƙe-waƙen banza a earpiece tare da rashin kunya. To ki canza wannan, ba rayuwa bace kuma ba tarbiyya mai kyau bace da za ta zaunar da ke ɗakinki idan Allah ya gwada mana ranar. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna ‘Yan uwana ne, wanda Bilkisu S. Fari ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.